أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل اللهم صل على محمد وعلى ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 26 ga watan, wanda ya yi daidai da 26 ga watan biyu, miladiya 2026, ya dace da 8 ga watan Ramadan, hijira 1447. ‘Yan uwa masu mutunci, muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a Suratin Nur, wanda muka kira da At-Tanwir bi Suratin Nur, haskawa da Suratin Nur. Shi Alƙur'ani shine mai nasihan da baya algushu, sannan kuma littafi ne da yake ɗauke da labarin mutanen farko da mutanen ƙarshe. Shine tsari na rayuwar ɗan adam da Allah ya yarda ya zama jagora, kuma waraka ne ga abin da ke cikin kiraza. Banna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, yana kuma zamowa hujja a kanka. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. A jiya lokaci ya yi mana halinsa sadda muka zo dab da shiga tafsiri ɗin wannan aya wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa annabinsa ka ce ga muminai su runtse gannansu su kare farjikansu, wannan shine mafi ɗarki gare su, lalle Allah mai ba da labari ne ga abin da suke aikatawa. Allah ya ce ka ce ga mata muminai su rintse gannansu su kare farjinsu, kada su bayyana ƙawansu sai abin da ya bayyana daga gare ta, su jefa ko su buga mayafinsu a kan kuyafinsu, an ga kada su bayyana ƙawansu sai ga mazajensu ko ga iyayensu ko kuma iyayen mazajensu ko kuma ‘ya'yansu ko kuma ‘ya'yan mazajensu ko ‘yan uwansu ko ɗiyan ‘yan uwansu maza ko ɗiyan ‘yan uwansu mata ko kuma jinsin mata musulmai ko abin da matan dama su ta mallaka na bayu ko kuma ga wanda yake bara ne amma ba mai shawa ba daga cikin mazaje ko yaron da bai linƙaya akan al'auran mata ba, kada su buga cinanuwansu domin su sanar da abin da suka ɓoye na ƙawa. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, ya ku muminai, ko cewa za ku rabbanta. Wannan ita ce ayan da jiya muka karanta ko? Za mu shiga tafsiri ɗinta lokaci ya halinsa ko?
Al-ma'ana summa bayyana subhanahu ma yahillu minan nazari. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana abin da ya halasta na daga duba, wa ma la yahillu minhu, da abin da bai halasta ba. Faqala, Allah ya ce, kul, ka ce ya Muhammadu, ka ce lil mu'minina, ga mu'minai, yaghuddu min absarihim, su runtse daga ganin su, amma la yahillu lahum nazaru ilaihi, su runtse kada su kalli abin da bai halasta su kalla ba, dubi zuwa gare sa bai halitta ba. Wa yahfazu furujahum, su kare farjukan su, kada wani ya kalli farjin wani, amma la yahillu lahum kenan. Wa anil fawashi, daga kuma kame daga alfasha. Wa qila inna min mazida, inna min mazida, aka ce min za'ida ce ana, wa taqdiruhu yaghuddu absarahum anil awratin nisa, abin kaddarawa shine su rintse gannan su daga al'auran matan. Wa qila innaha litab'id, wasu ka ce a'a, tab'idiyya ce, li anna ghadd al-basari, domin runtse gani, inna ma yajibu fi ba'd al-mawadi'i, ai yana wajaba ne a wasu wurare. An Abi Muslim, wal ma'ana me yanqusu min nazarihim, su tauye daga ganin su, fala yanzuru ila ma harrama, kada su dubi abin da haramta ga wa'annan mata ta inda an kace su wa'anda ba su da hijabi. Wa qila innaha libtida'i ghaya, wasu kace a'a, ita saboda ibtida'i ne na tukewa. Wa qala Ibn Zaid: kullu mawdi'in fil Qur'ani zukira fihi hifzul farj fa huwa an zina illa fi hadha al mawdu'. Duk a Alqur'ani inda aka yi maganan yahfizuna furujahum, to ana magana ne akan hani daga zina. Yace amma anan ba shi ake nufi ba. An gane ko? Nan ba shi ake nufi ba. Nan abin da ake nufi, kada wani ya yi duba zuwa ga al'aurar wani. Wannan shine abin da aka rawaita daga Abi Abdullah alayhi salam, ce qala fala yahillu lirrajul, bai halasta ga mutum an yanzura ila farji akhihi, ya kalla zuwa ga farjin dan uwansa. Wala yahillu lil mar'ati an tanzura ila farji ukhtiha, haka bai halasta ga mace ta kalli farjin ƴar uwarta. Kenan wannan hani ne ba ya saba ma wannan, ya saba ma irin kalman yadda take zuwa cikin Alqur'ani. Duk inda aka yi magana kare farji, to yana nufin hani daga zina, amma a nan ana magana ne daga wani kar ya kalli farjin wani, haramun ne. To sai me? Wa qul lil mu'minina yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Ko amara nisa bi misli ma amara bihi rijal. Wa qul lil mu'minati, sai Allah ce ce ga mu'minai mata, yaghudduna min absarihinna, su runtse daga ganin su, wa yahfazna furujahunna. Kenan irin yadda Allah umurci maza can ko su ma mata sai aka musu wannan umurni. Amara nisa bi misli ma amara bihi rijal min ghadd al masar. An umurci mazaje, na'am, an umurci mata da irin abin aka umurci mazaje da shi, min ghadd al basar wa hifz al farj, na rintse gani da kare farji. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana kawarsu, ai la yazharanna al mawadi'u zina, kada su bayyana wuraren kawa, li ghairi muharramin, ga wanda ba muharrami ba, huwa wa man huwa fi hukumihi, da wanda yake cikin hukunci na muharrami. Walam yarid nafsu zina li'anna zalika yahillu nazar ilaihi. Yace walam yarid nafsu zina, bai tisgo ba cewa asali ita kawar, domin ya halasta kalla zuwa gare shi, bal muradu mawadi'u zina, wurin da ake yin kawar shine ake magana, ba wai mujarradin ita kawar ba. Ina fata an fahimce ni. Wakila az-zinatu zinatani, aka ce kawa kawa biyu ne, zahiratun wa batinatun. Akwai kawa ta zahiri, akwai kawa ta batini. Wala yajibu sitruha, ita ɗayan kawar ta zahiri ba wajibi bane a rufe ta. Wala yahrumu nazaru ilaiha, kuma kawa ta zahiri ba haramun bane ayi kalla zuwa gare ta. A faɗa Allah illa ma zahara minha. An gane ce wanda Allah illa ma zahara minha, kenan kawa nawa ne? Biyu ne, akwai ma zahara, akwai ma batana. Shine abin fahimta, ko ba gaba ne? To ita wannan ma zahara ita ba haramun bace, Allah ya yi istisna iyakanta, ya toge ta. Wa biya salas aqwali az-zahira al-kuhl. Wasu akwai maganganu da aka yi daban-daban, amma na yi hazaf ɗin waɗansu maganganun da inda na nakal wannan bayani ɗin.
Wasu suka ce az-zahiratu alkohol, abinda a kawar zahira shine kwalli. Kwalli ai kawa ne, to ya fita daga abinda a haram a kalla ga mace. Wal khaddani wal khidab bil kaffi, aka kuma to da kuma lalle ga tahin hannu. Eh, a'a, ina ne hatim yake? Na afuwa, afuwa, alkohol wal khatim, haka ne. Kwalli wal khatim da zobe, an gane? Waɗanda suka fita daga kawa a wani zance shine kwalli da zobe, wal khaddan da kumatu, wal khidab da lalle, wal kaf da tafin hannu. Waɗanda sun fita daga abin da illa ma su ake nufi da illa ma zahara minha. An gane? Wani alama da kuka gani alama ne na akwai abun da na goge a wajen. An gane? Wasaniha annaha alwajhu wal kaffu, marmakon asalis ɗin nan ku ɗauke shi asani. Na biyu yana an ce a'a, alwajhu wal kaffu, ma zahara minha shine huska da tafin hannu. An gane? Huska da tafin hannu. Wa fi tafsir Ali ibn Ibrahim al-kaffan wal asabi. Amma a tafsirin Ali ibn Ibrahim ma zahara minha tahin hannu ne biyu da yatsunsu, su ne kawai abin da ake magana a nan. An gane? Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su buga mayafinsu, su ɗora wannan mayafinsu akan juyubihinna. An ambaci nonuwa da juyub saboda suna makane inda ake mi ake aza aljihu. Da haka kinaya ne wannan akan me? Kinaya ce akan nonuwa, ma'ana su rufe nonuwansu. Sai me? Wal khamru al muqani'u jami'u khimar. Yanci khamr shine mayafi wanda ake almuqani, wanda ake lullubi da shi, jam'u khimar wa hiya gida'ur ra's. An gane ko? Khimar shine mayahin ne wanda ake rufe kai, mace take rufe kai da shi. Almunsadil, wanda yake zubowa ala jaybiha, akan kirjinta. Amarna bi ilqa'il maqani'i ala sudurihinna litaghdiyati nukhurihinna. An umurce su su jefo wannan mayahin saman ƙirjinsu don su kare gaban ƙirjinsu. Faqad qila innahunna kunna yalqina maqani'ihinna ala zuhurihinna. An ce a baya kamin saukar ayan, idan mata wannan zamanin suka yi lullubin su, suna jefa mayafinsu a bayansu ne, fatabdu sudurahunna, sai ƙirjinsu ya bayyana. An ga wa kuniya an sudur bijiyub, an yi alkuniya da asudur, ma'ana an kirayi asudur da aljiyub li'annaha malbusa alaiha, saboda ai aljiyu yana zuwa akan me? Akan ƙirji ne. To nan da Allah yake magana jiyub din, yana magana ƙirji ne. An ga? To sai me? Wa qila innahunna amarna bizalika liyasturna shu'urahunna, liyasturna shu'urahunna. An wasu kace an umarce su da wannan ne domin su titirce shu'urahunna, gashin su, wa qurqahunna, da 'yan kunnan su, wa anaqihinna, kuma su rufe wuyan su. Duk wannan an umarci mata su rufe shi. Qala Ibn Abbas tuqdi sha'riha, tana rufe gashinta, wa sadriha, da ƙirjinta, wa tara'ibaha, aga da kuyakunta na afwan tara'ib, haƙarƙarinta, wa sawalifuha, da nan sama gefen kunnuwa haka. Duk wayannan wurare saman kumatu duka ana rufewa. Wala yubdina zinatahunna, Allah ya ce ba za su bayyana ƙawarsu ba, ya'ani azina albatina, ƙawa wadda a ɓoye, allati la yajuzu kashfuha fi salati, wadda ita a sallah ma ba halatta mace ta buɗe wannan ɓangaren ba. To irin wannan ƙawan, irin wannan ɓangarorin su ne waɗanda ake kira me? Su ne abin da ake kira da ɓoyayyen ƙawa. Wa ƙila ma'anahu la yad'ana jalbaba wal himara. Aka ce a'a, ma'anansa kada su ɗora doguwan riga, an ga, da mayahai. Ibn Abbas ya ce illa li baqulatihinna, sai ga mazajensu, ay li azwajihinna yubdina mawadi'i zinatihinna, ga mazajen su bayyana Wuraren ƙawarsu, lahum gare su, istidi'a'an limailihim, dan neman karkatowar mazajensu, wa tahrika li shahawatihim, dan su juyo da shawar mazansu, wannan su an yadda musu. Faqad rawa annahu, lalle an yi ruwaya cewa la'ana salta'u minan nisa'i wal marha'u, an alla'anci as-salta'u daga mata, wal marha'u da marha'u. Wace ce as-salta'u? Fasalta'u hiya allati la takhdibu, matan da ake kira as-salta'u ita ce wadda ba ta yin lalle. Wannan la'ana ta tahzir, Allah an ce ta wadda ba ta kawa. An ga wal marha'u allati la taqtahul, ita kuma marha'u wadda ba ta, matan da ba ta sa kwalli. Wala ana musawwafa wal mufalsafa wal musawwafa. Haka daga nau'in wayannan matan an tsine ma musawwafa da mufalsafa, an ga da mufalsafa haka ne, wa musawwafa allati iza da'aha zawjaha ila al-mubashara qala sawfa af'al. Wace ce ake kira al-musawwafa? Al-musawwafa ita ce wadda mijinta ya kira ta zuwa shihida, zace ina zuwa, ina zuwa. Wannan mata an tsine mata. Ta ɗai kenan, ta uku kenan ko? Na'am. Wal mufalsatu, wal mufallasatu hiya allati idza da'aha qala ana kha'id. Mufallafa ita kuma wadda in mijinta ya kira ta a shimfiɗa ta ce mishi tana haida, kuma ba ta haida, kawai dai tsageranci ne ta ce har take, wa hiya ghairu kha'id. To duk matan da ke wannan ɗabi'u, waɗanda dai matan ƙwara da muka samu huɗu. A wannan riwaya tana magana akan la'ana akan wayannan mata take ɗin nan. To sai me? To aw aba'ihinna aw aba'i ba'ulatihinna, ko dai ya zama suna buɗe ko ba su da hijabi na sha makance wani ɓangaren jikinsu ga aba'ihinna, iyayensu wayanda suka haife su, ba hijabi. Aw aba'i ba'ulatihinna, ko kuma iyayen matan, iyayen mazajensu, surukansu, mace ba ta da hijabi da su. Aw abana'ihinna, ko ƴaƴansu da suka haifa. Aw abana'i ba'ulatihinna, ko kuma ƴaƴan mazansu, mace ba ta da hijabi da ɗan mijinta. Aw ikhwanihinna, an ga, ko kuma ƴan uwansu maza. Aw bani ikhwanihinna, ko kuma ɗiyan ƴan uwansu maza. Aw bani akhwatihinna, ko kuma namiji ne amma ɗan ƴan uwarta mace. Duk wa'annan ba su da hijabi, muharramai ne. Wa haula allazina yuharrimu alaihi nikahunna. Me yasa waɗanga su an haramta ma duk wani namiji da ke da alaka da wata mace kama da haka ba zai aure ta ba? To tunda ba zai aure ta ba, bai da wannan hijabi, kuma haramci nan yana da kauri, wannan yasa shari'a ta kauda kai da wannan. An gane? Sai shari'a ta kauda kai. Na ɗaya ba aure, rashin auren muharraman shi ce, sai yasa aka janye mai wannan shamaki ne, aka kawar da wannan shamaki. To sai me? Wa haula allazina yuharrimu alayhim nikahunna, ba muka karanta shi ba. To fahum zawul maharimi lahunna, su ma'abota haramci ne ga wayannan mata, bil asbabi wal ansab. Akwai waɗanda yake zamowa muharrami ga mace ta hanyar sabab, akwai ta hanyar nasaba. Kun gane ko ba ku gane ba? A ba ku gane ba. Yanzu misali, uban miji, ubanta ne, ta ina ne ya zama muharraminta? Sababin ɗan shi ya aure ta. Kun gane karatun? To amma ɗan ƴar uwarta ko ɗan ɗan uwanta ko ɗanta, shi kuma wannan ta ina ya zama muharraminta? Ina alaƙar su? Nasaba ta jini ce. Kun gane? Ɗan mijinta, ita ta haife shi? Ba ita haife shi ba, ba ɗanta ba ne, haka ne zahiri. To amma ya zan muharraminta dan dalilin shi ɗa ne ga mijinta. Don haka tun da ita matar uban shi ce, shi bai aurenta, sai aka jaye wannan shamaki. Babu shamaki, babu me yake da suna, babu hijabi.
Wayannan abin da ake so a nuna muku, wayannan mazan da aka zana su kaɗai ne wayanda ya halitta su zama suna iya zuwa da mace, babu wani. Kun gane abin da ke nufi? Suna iya shiga gidanka a koyaushe, misali bisa ƙa'idoji na rayuwa na yau da kullum suna iya shiga gidanka, suna iya zuwa inda matanka da abin da ya kama da wannan. Duk wani wanda nasaba shi ba haka take ba, to bakon haure ne. Yalla, kun gane abin da nufi? Ba duk wanda nan ba ku ji shi a nan ba, to bakon haure ne, muharrami ne, babu wani alaƙa tsakaninsu. Khalas, in za a yi, a yi shi ƙarƙashin hijabi da kuma neman izini. Karki shigo ma, mace ba za ta shigo ma mijinta da wani ba, ba da izinin shi ba, ba za ta yi ba sai da izinin shi. Ma daman muharrami ne, sai da izinin shi. Wannan shi to sai me? Wa yadkhilu ajdadul ba'ulati fihi, kakannin mazaje sun shiga a cikin muharramai. Ma'ana, tunda an ce uwayen mazansu ko, to hadda uban uban miji, kakan miji da kakan kakan shi in akwai, ko ya ɗaukaka sama, to muharraminta ne, babu hijabi tsakaninsu. Kun gane abin da ka nufi? Wa in alau, ko da sun ɗaga sama, wa akhfaduhum, da jikokinsu, da an ka ce ɗan miji ba iya nan ya tsaya ba, har da ɗanai da ɗan ɗan shi in zai tahi. An gane? Wa in safalu, ko da an tahi ƙasan ƙasa, an samu ɗa, bayan ɗa ga jika, bayan jika ga taɓa kunne ko, to duk har taɓa kunne ba ta da hijabi tsakaninta da shi. Kun gane abin ka nufi? To sai me? Yajizu ibda'u zina lahum min ghairi istid'a'i li shahawatihim. Duk wannan da an ga zana, halas ne mace ta bayyana da kawarta gare su, amma ba da kiran shawan su ba. An gane ko? Ba wai yanzu za ta zo ta sa su yi ta motsa shawan su ba, kawai dai a al'adance kawarta da sauransu babu iktirasi tsakaninsu, babu shamaki, babu me yake da suna, hijabi, amma ba za ta yi abin da kuma za ta sa shawan sai motsa ba. Don wannan nasaba din ba ta hana abu komai, ko tana hanawa? Sai in akwai mai tsoron Allah da abin da ya kama da wannan. To sai mai Wajuzu lahum ta'ammudun nazari min ghairi talazzuz, kuma ya halitta ga duk waɗanda da anka zana su kalli wayannan matan ba tare da nuhin jin daɗi ba, halal ne gare su. To, aw nisa'ihinna, ya'ani an-nisa'u al-mu'minatu, da aka ce aw nisa'ihinna ana nufin mata muminai. Fala yahillu laha an yatajarradna ko lil yahudiyya aw nasraniyya. Bai halitta ga mace mumina musulma ta tsirauta, ta bayyana gashinta ko ɓangaren jikinta ga mace da take kirista ko ba majusiya, illa iza kana umma, sai amma sai in ta zama boya ce. An gane? Wa huwa ma'ana qawluhu aw ma malaka aymanuhunna, sai abin da dama su ta mallaka. Da haka in wannan kuyanga tata ce, ko da kirista ce ko musulma ko ba ko abin nan me take da suna, ko da kirista ce ita ko ba yahudiya da abin da kama da wannan, wannan iskali ya kawo ay min al ima'i na daga bayu. Wannan akwai abubuwan da na goge a wajen ihtisara. Wa ila ma'anahu al-abid wal ima, abin nuhi aw ma malaka aymanu, hadda bawanta namiji ya kalli gashin ta da babu iskali ga wannan. Warwiya zalika an Abi Abdullah alayhi salam, an ruwaici wannan daga Abi Abdullah alayhi salam. Qala al-Jabba'i arada mamalukan lahu lam yablugh mablaga rijal, ana nuhin mamalukan wanda bai kai matukan mazaje ba, ai bawan da yaro ne. Aw tabi'ina, ko kuwa inda suke barwa masu biya hadimai, amma ghairu ulil irbati min rijal, ba masu shawa daga cikin mazaje ba. Irin waɗannan waɗanda suke da shawa a mazaje, to su suna da shamaki, suna da hijabi. Sai me? Almaula alaihi ko an Ibn Abbas wal afwan, daga riwaya abinda ya zo daga Ibn Abbas da Qatada da Sa'id ibn Jubair, wanda aka ruwaita daga Abi Abdullah alaihi salam, shine Imam Jabir Sadiq alaihi salam.
Huwa al-aninu allazi la irba lahu fi nisa'i li'ajzihi. A wanda ake nufin nan shine wanda yake anin, ma'ana wanda bai da mazakuta asasan, to shine ake nufi saboda gajiyawansa, kamar abinda irin sarakai suke yi a duniyan baya, in suna son su samar da mai mata daka da irge da tukin tuwo, sai a ɗauko bawa a daddake shi, sai a jefa shi cikin gida, shikenan an ƙare. In an ka samu wani dan ƙareren icce da aka son ya fuskare kawai, shi na katari shi dace shi, shi mai kaca kaca, iyaka turi aka bashi. Haka suke ma bawa, da take shi suke yi, sai su kaɗa shi cikin gida, ita mata aiki, duk wani aikin wahala sai ya tai musu, shikenan an huta, an wuce wurin. To sai me? A ɗifilu ɗin nan da ake magana, ai ayu jama'a min al-atfal, nan ana magana da taron yara, ba wai yaro guda ake nufi ba. A duk wanda ai yaro, allazi lam yazharu ala auratin nisa, wanda bai linkaya ga al'auran mata ba, yaro ne. Ai allazi lam ya'rifu auratin nisa, shine wanda bai sa al'auran mata ba, bai da shawa, walan yaqau alaiha, bai ƙarfafa akai, li adabi shahawatihim, dan rashin shawan su waɗannan yaran. Wakila lam yada'un nisaa, bai taɓa saduwa ba da mace. Fa iza balagu mabalaga shahawa fa hukumu hukumu rijal. Amma in yaro ya kai mabalag inda yake iya shawa, to hukuncin shi hukuncin mazaje, shi ma sha makance shi ake yi. An gane? Wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Kada su buga cinanuwansu dan su sanar da abin suka ɓoye na ƙasa wadda sun kai kawa. Mun yi magana jiya akan kacau, ko ba mu yi magana ba? To wannan kacau ɗin da muka yi magana ɗin nan da shi akai ne, to shine wanda me yake da suna, da ake yi kawa da shi a sa a kafafuwa. To mace ta dinga tafiya ta buga cinai dan a san tana da wata kawa, haramun ne. Muka yi magana cewa waɗanda ke inkarin me yasa aka ce haramu ne mace sa turare, to wannan shine falsafa ne. Abin da ya hana ta jiyar da maza sauti na ƙarawuna, shi ya hana ta jiyar da su ƙanshi na turare. Duk abin kwara ɗaya ne. Magana ake ta jayo hankalin wanda hankalin shi bai wurin. An gane ko ba gane ba? To sai me? Ba ku sai da kuke ba? Mun yi wannan. Wakila ma'anahu la tadribu al-mar'atu bi rijliha al-ard li yatabayyana khalkhalaha. Abin nufi, mace ba za ta buga cinanuwanta ga ƙasa ba domin warwaranta kwacen ɗinta su bayyana, au yasma a sauta, ko a ji sautin shi. Annabi na Abbas, wa tubu ila lahi jami'a, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗai, la'allakum tuflihun, ko cewa za ku rabbanta, ai tafuzuna bi sawabil janna, zai yalla ko za ku rabbanta da sakamako na aljanna. Wa fil hadisi annahu sallallahu alaihi wasallam qala hiya ayyuhan, yake cewa ayyuhan nas tubu ila rabbikum, ya ce ya ku mutane, ku tuba zuwa ga mai renonku, fa inni atubu ila Allah fi kulli yawmin mi'ata marra, lalle ni ina tuba zuwa ga Allah a kowane ini so 100. Wannan riwaya ce ta al'ama, mun zo da ita a nan itimaman lil fa'ida. Dan me? Wal murad bit tauba inqita'u ila Allah ta'ala. Abin nuhi da tuba, ka tsinke ka koma ma Allah maɗaukaki. Wannan bayanin ya zo a cikin tafsiru Majma'ul Bayan, juz'i na 7, shafin takarda na 191, tare da dan canji kaɗan da na yi ma bayani da insha Allah na waɗansu hazabe hazabe. To sai me? Na'am. Yawwa, aya na 32 ko? Wa ankihul ayyama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wannan aya tana cewa wa ankihul ayyama minkum, ku auren da gwagware marasa aure da tuzurin nan ku, mazansu da matansu, ku aurar da su min ibadikum wa ima'ikum, na daga bayunku da maza, wa ima'ikum, da bayunku mata. Duk waɗannan ku tabbatar da cewa kun yi me, kun aurar da su. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, in sun zamo marasa, ma'ana talakawa ne, to Allah zai Zai wadatar da su daga fadalashi ta yin aure. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani ne. Wannan aya tana nuna muna wani aiki da mujtama ɗin mu ta watsar, shine mai haɓɓasa irin na aurar da samari da matasa da 'yan mata da zaware. Wannan aiki ne mai kyau sosan gaske, amma dukkanin ma'asasoshinmu haliyan dai ba su mai da hankali ga irin wani abubuwan ba, ba su mai da hankali ba, kuma suna da tasiri, kuma suna kawo gyara a cikin mujtama. To nan sai Allah yake umarnin muminai, yake umarnin cewa a aurar da ayyama, al'ayyama, marasa aure, minkun, daga cikinku, da nagartattu daga bayunku maza da bayunku mata. Ko da sun zamo in sun kasance talakawa ne, ba su da shi, Allah zai wadatar da su daga fadalarsa. Allah mai yalwantawa ne kuma masani ne. Duk sanda ake magana aure, abin da yake zuwa a gaban tunanin mutum menene? Cisuwa da dura ta yau da kullum, kuma da gaske da dura ce. To amma ana barin aure don tsoron talauci? Wannan shine kuskure ne da yawa suke yi, domin sha'ani na aure yana da tallafi yake samu daga Allah, yana da tallafi da Allah ke ba wanda yake da aure. Allah yana ba shi tallafi ne. So da yawa zaka iske wani bai da ɗa, bai da jika, bai da mata, ya kai la'asar bai karya ba, ko ina ya buga ga tun da mutsa, wallahi yana iya ɗauki kai shekara kai da gudu, amma ya kasa karyawa. Ashe kaga yin aure bai sa ka ka tsiyace, bale yana ma iya zama sila arzikinka, dan yana iya sawa saboda ana jiran ka, ka kama buge-buge haka dace, ko ba ka ba ne? Amma in ka san ba a jiran ka, kai ɗaya na, to juriyan tana da, kana iya ƙara juriya sosan gaske, sai ka ma ƙara shan da kewa kai ka ɗauka cewa hanyoyin sun ruhe, alhali ba su ruhe ba, kai ne baka bubbuga ba. Yawwa, amma in ka san akwai wata wuta da ta koro ka, komin tsawon bango ya kana tsallake shi, haka ne ko ba haka ba? To da yawa suna yin kuskure, hususan mutum ya tsaya yana cewa sai ya gina gida, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Wannan ɓata lokaci, domin ita wannan rayuwar babu wanda ya faɗa maka ga yadda za ta kasance gare ka. In kana son hawan jini ya kama ka, kai program ɗin rayuwa. Eh wallahi, in dai kana son ka kwanda bakin ciki, kai ne da shi. Ka fahimce ni? Kamin ka akar hawan jini ya kama ka, kai program ɗin rayuwa. Ka ce kana son nan da shekara kaza ka samu, ka tara kuɗi kaza, ka gina kaza, ka sai kaza, to aiki ya same ka. Dan ba lalle ne Allah ya maka wani kaso, wannan zaɓin ka ne. To dole kuma Allah ya maka haka? Ka tabbata a rabonka akwai wannan? Anta baka sani ba. To tun da baka sani ba, in ka sa abin a ranka ka zo kai fashal, me zai faru? Ƙara shiga damuwa zai. To saboda haka irin waɗannan ababuwan da yawa siyasa sun tafi raitar wurin jiran sai na ƙare kaza, na yi kaza. Haka mata ma ga mace tana karatu lokaci da yake shi aure, hususan ma ga mace ya hadari. Aure zo mata ya kai, ita ba ta bi da shi, zo mai yake. In ya zo ki kore shi, kice sai ke kai mustawan karatu kaza, ta yi sai ke kin kare kin sa babban ofis, miji ya gagara. Eh, ga sunan tun da tsoron ki aka yi. Duk wanda ya kamata ya je auren ta bai iya zuwa, wanda an gane bai iya zuwa. Sannan su wanda a sa'annin ta ba son ta, ba su yi da ita. Wanda ke da irin ofisoshinta da sauran ba ita suke kalla ba su kuma. Shi ko wanda an ƙasa gare ta bai iya zuwa da take. Ki shekara 40 zuwa 50 tsaye. Ka ga aikin banza, rayuwar ba ta kyau ba. An ga ke zan saba gida, shikenan magana ya karasa. Allah ya kare mu. To mu je ku. Okay, muna zuwa. Mu je fasaran wancan. Na'am, wankihu ayyama minkum hiya maqlubul ayami. Kalman nan ta wankihu ayyama minkum maqlub in ayami ne, ai ayami ne shine asalin kalma ayami. Al-maqlub na ka'ida ce ta ilimin sarf.
An gane ko? A juya harafi, wani ya komo gaba, wani gaba ya koma baya. To an yi kalbin ta ne, asalin kalma ayamu ne, ayamu, afwan, ayayamu, afwan, ayayamu yake, sai aka ce ayama, jam'u ayami, wa huwa azab, shine wanda ke azab, wanda bai da aure, gauro. Zakaran kana aw unsa, namiji ne ko ya zama ko mace. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Kun ga inda nake, na tafi shafin gaba ne, can bayanin yake. Na'am. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da kuma nagargaru daga cikin bayinku maza da bayinku mata. Ƙila khassa salihina, an ce an keɓance nagargaru li'anna ihsana dinihim ahammu, domin kiyaye addinin su yayi muhimmanci. An buƙaci a aurar da su ne da a kiyaye addinin su. In yakunu al-fuqara yughnihimullahu min fadlihi, in sun zama marasa, Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Raddan lima asayam yamna'u min nikahi, raddi ga wanda ya kusa ya hannu daga aure ya ce sai na samu kuɗi. A'a, wallahu wasi'un, Allah mai yalwantawa na zusi'a, la tanfadu ni'amahu, ni'imar Allah ba ta karewa, alimu masani ne. Yabsudu rizqa wa yuqaddiru ala ma taqtadihi al-hikmati, yana shimfiɗa arziki kuma yana kukuntawa akan yadda hikimarsa ta kaddara, ta hukunta. Ma'ana, in kaga Allah ya bada arziki inda ya bayar, hikimar Allah ce nan ya dace. In kaga ya kukunta arziki a gun inda ya kukunta, ba dan reni bane, ba ya mance da kai bane, a hikimar Allah ce a haka. Inda Allah zai shimfiɗa dukiya da wadata ga kowa, Allah ya ce da kaga kitar iyaka doron ƙasa. Sannan da an samu gibi a rayuwa. Kun gane ko ba ku gane ba? Aha. In ma ku gane ba, zai na kwatanta muku. Inda a ce kowa ya samu kuɗi na buƙatun rayuwarsa, ya zama mawadaci ne, wa zai ke tsaya ya zama magini, yana gina magina ka shiga kwanta? Wa za ka tunkuɗa gona ya tayi ya yi noma a ci? A ba mala, ba wanda zai tafi. Wanga bowa, wanga ɗan gwatte, wa zai tai gona? Kun gane magana? Ba wanda zai tai gona. Wa zai zaune gona cikin su? Ba wanda zai zakowa, duk miliyardiyar ne kowa. Saboda haka, dan rayuwa ta tafi da kyau, dole a samar da manoma, a samar da magina, a samar da wanda zai taksi, dan rayuwa tafi da kyau. In ba haka ba, aka koma duk ɓangare ɗaya kowa kuɗi, to an samu matsala. Yunwa za ta kashe ku, dan babu wanda zai noma. Wallahi ba wanda zai noma. Wa zai noma? A yanzu wanda zai, yanzu wanga zamanin, akalla mutum in yana da me yake da suna miliyan 1 zai ta yi gona ya noma? Bai zuwa, bai zuwa. Galiban wanda za a ga yana tafiyan nan, wanda ya kabi dan na kari ne yau, ko ba gaba ne? To in ba a yi haka ba, wa zai? Dole wannan kaddara ta iza shi gona. To wannan shine hikima Allah. Duk abin da ga Allah ya akwai hikima a cikin shi, jama'a. To sai me? A wa fil Kafi an Sadiq alaihi salam. A ya zo a cikin Kafi daga Imam Jafar Sadiq alaihi, an abihi an abaihi, daga babansa, daga iyayensa alaihi salam, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi: man taraka tazawija, wanda duk ya bar aure, mahafatal ila, dan tsoron talauci, faqad, ko dan tsoron ciyarwa, faqad asa azannahu billahi azza wa jalla. To ko wannan ya muna nama Allah zato, yana ganin cewa da dubara ta yana ke tafiya. Wallahi in aka mai tunkuɗe mai kan turuwa, an gane ko, abin gada muke yi nan, tai ka mutu. Malam Bautar duwa ga ke muna ai, tai ka mutu ake muna, tai ka mutu. To duk wanda ya ƙi yin aure dan jin tsoron ciyarwa ko takalifin aure, faqad asa azannahu billah azza wa jalla, wannan mutum ya muna nama Allah zato ne. Inna Allah azza wa jalla yaqulu in yakunu fuqara, Allah wanda bai ɗauke yana cewa in sun zamo marasa, ba su da, talakawa ne, yughnihimullahu min fadlihi. Kaga yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadatar da su daga fadlarsa. Wa anhu alayhi salam, an ji daga Imam Jafar Sadiq alayhi salam, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa alayhi, wani mutum ya zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam, fashaka ilaihi alhaja, Ya zo inda manzo Allah ya kawo mai karan buƙata, ya ce gari ya yi zafi, annabi rama, ko ina ya dame, ko ina na buga ta bakin Bahaushe ce kamar na zagi karuna. Fa qala tazawwaj, sai annabi ya ce je ka yi aure. Da yayi aure fa wasa alai, sai Allah ya yalwata mishi. Ala ayi halin jama'a, kada wani ya ruɗe ka cewa aure yana iya tsiyata ka. Yi ne babban kuskure ka yadda cewa aure zai tsiyata ka. Kalla, in aure bai azurta ka ba, to ba zai tsiyata ka ba. Na yi magana yan watannin baya lokacin da alkali ya dinga wani bambami, yana cewa akwai riwayan da an ce wani ya zo yana ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi yana da talauci, annabi ya ce ya aure. Ya sake dawowa, hali bai canza ba, ce ya sake aure. Ya sake haso uku, haso huɗu ko, ya ce wannan riwayan gaba ɗaya babu ta. Na ce a alƙali baka sani ba ne. Kulli man yadda'i fil ilmi falsafa arabta shay'a wa ghabat anka ashiya. Kuma a lokacin ne bayanin na yi magana, har wasu 'yan shi'a da suna suka wannan riwaya, amma akwai ta a cikin Kafi a littafin mu. Kuma haka abin yake, ba yadda za a yi aure ya tsaya kaka. A gane? Sannan abin da su wasu ke mamaki, to me yasa bai da yi aure? Ai da ma aure shi mu ne mun ka tsananta shi da kanmu. Ashe Allah ba ka ce mu yi aure ba. Allah ya sauka aure ne tunda ana so a kiyaye mujtama'a ne. Mu ne mun ka kirkiro maka musu hanyoyi na wanda ya kawo akwati 12 ko da an kara shekara 30 da bai gida bai taho ba. Da Allah ba faɗi ba? A faɗi. Kai ku kana iyayen ka bida, in ka kamo dan yarin bida haka yake, kamar kana hawan tsauni, amma a saman tsauni akwai sandi, sai ka yi kusan hayewa sai ka waɗi, in ka yi zu sai ka samu ka ɗan riƙe. To haka ne ma yake wallahi. Inda in ka wala da ya ba kama ba ka samu matsala, da kwana nawa za ka zama mai kuɗi? Wala ko ba ka bari, wallahi sai ka kota wani abu zaka yi canya rabe akwai ba sabon bida. An gane ko? To me ya kawo mana wannan mushkila din? Yadda muka shigar da al'adu da guri over, sai ya zama aure ya lalace. Kuma Allah ya hidda masa albarka, saboda kai sai da kai kusa ka tsiyace. Ina ba ta fahimce ni. To ya kai rashin sa'a in ka tuna abin da ka halaka ta bakin babba Fulatani. Zai je Makka ne, an ka yan jarida suka yi hira da shi, aka ce to ya kaji shanu da na kasa su? A ce to farko dai ka raina ya face wallahi da ni ga ina shanun da ni halaka. Ya ce amma yanzu da shiga jirgi alhamdulillah. Jama'a, waɗannan abubuwan da muka samu kawukanmu su suka ɓata al'amarinmu gaba ɗaya. Saboda a can baya aure abu ne mai sauƙi, kuma haka addini ya so ya kasance. Ko yanzu na akwai wani da'awa irin na son tsada sadaki, ba burgewa ba ne. Tsada sadaki ba burgewa ba ne, yana hana matasa aure, yana sa mata su zamo sabagije. An gane? Mun ga irin wannan ga wasu ƙasashe yanzu. Akwai ƙasashen da suke da irin wannan tsari na sai kana da gida, kana da mota, kana da wata 'yar jardan wadda za a zan hita ana zuwa a sha shayi. To sai ka iske mahi yawan matansu yanzu akwai masu shekara 40 da babu miji. Kamar irin tsarin da Iran ta ɗauka, shi ma ya kai ma iya wuya, ya kai ta ya baro, ya kai su ya baro, na tsadan sadaki da zinari. In ka haɗu da na gadara, za ta ce shekarun aihuwarta za ka ba ta, me yake da suna, tammomin zinari na shekarun aihuwarta. Shekara nawa gare ta? Shekaran ta 20, ka ba ta tamma 20 na rayuwa, duk tamma shekara ɗaya. Yanzu al'amari ya kai suna da irin wannan tsarin su na sadaki biyu, na ƙadan da mu'ajjal. Akwai wanda za a ba da kuɗi hannu, akwai wanda daga baya za a bi ka bashi ne, wani tarko ne. Ka gane magana?
Mala ka'ida ne. Abin da ake nufi shine, misali, sai a ce to za a dama ma wani aure da wance, sadaki jikka 100 na kadar, amma ta bi shi jikka 300. Wallahi maluma. To kun gani 300, to sun ja musu musiba irin wannan nau'in sadaki. Yanzu kawai sai ka samu F419 ta sa ma zuma a baki, ta tsura ma bashi, sadakin bashi irin wanda shi ba a tambaye sai an tafi rabuwa. Sai an ɗama aure kwana 2 ta fara kwana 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 kwana, kana cewa a'a, sai a zo ai lissafi da wancan tammomin zinari na bashi mu'ajjal, yanzu sai ka biya su. Wallahi malam, sai ta ci akara. Sai da lamari ya kai su wasu yanzu sun koma in za su aurar da ƴaƴansu sai a komo cikin ɗiyan dangi, an san ba a yaudara kanan. To duk sanda mutane suka buɗa maka su irin waɗannan babubuka na hasara, yanzu ba na ji da makwabtan mu ba sun yi sanarwa, to ai an sha azaba ne. Kaga yadda suke yi ne, na rantse da Allah kayan da ake kai tambaya suna shago, wallahi suna shago. Ku garin ku, ku nake jiya ko ba ku ba ne illelawa ba su shago. Alhaji Musa yana yi ba su shago kayan da kuke kai, mi sunan kayan da kuke kai? Eh, C I love. Okay. Ka ji wata magana, ka ji wata bid'a. C I love Ingilishi ne ko? To wannan na ganin nan kana so kayan nan suna 10,000. Eh? To. Ai da suka uwar bari ne yanzu dole suka aka ankare yanzu an ka hito da doka, domin in ba haka ba mustaqbal din za ta yi muni, za ta yi muni. To saboda haka ya jama'a, duk irin wa'annan hanyoyi da muke saba kawo kanmu tarko ne ga rayuwarmu, mu ne ke tsananta ma kanmu rayuwa da kanmu. Eh, ba wai sadakin ba, yadda zaki zo ki kama ci a kama ɗawainiya da ke tsawon rayuwarki, ina ruwanki da sadakin sai ya kai miliyan 1? Me da miki da wannan? Abinda zaki dubawa yau da kullum a rufa maka asiri. To.
Saboda kayan nan wuri.
Eh?
Suke saboda kayan da suke su kuwa su shi.
Eh, shi kuma wannan kaddara Bahaushe annan. Eh, kaddara Bahaushe ce. In banda Bahaushe ka aiwa ɗiya ka shekara 20 kana renonta, kuma ka wanke mu wani ita, ka sai mai gado da zai kwanta da ita, ai sai Bahaushe. Wallahi kaddara Bahaushe ce wannan. Akwai sake wurin nan, akwai abun da ya kamata a duba. Kun gane magana? Kaddara Bahaushe ce wata, tunda kuma ya ɗauka shi kenan, shi zai yada mishi. Allah ya biya shi, Allah ya biya shi. Eh, to sai me? Amma ka wasu ai ba su wagga, wasu sauran kabilu ai ba su wagga. Amarya aure mata ka aura ita an ka baka, wallahi in ke so za ka kwanta wannan wajen ka ta rage. Amma Bahaushe ɗaya ka wagga saboda ƙarancin Bahaushe. Ɗaukar duma ali, ɗaukar duma wa ake ta da nishi. To Allah ya mana jagora. To sai mai malam. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملك أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا أرض حياة الدنيا ومن يكرهن منene fa inna Allaha min ba'd ikrahihinna ghafurur rahim. Allah subhanahu wataala ke cewa wal yasta'fif, bayan da ya umarni na auren da marasa aure, sai ce wal yasta'fif allazina la yajiduna nikaha, su kame su yi kaffa kaffa waɗanda ba su samu aure ba dan hali na rayuwa, hatta yughnihimullahu min fadlihi, har Allah ya wadatar da su daga falalarsa. Wallazina yabtaghuna alkitaba mimma malaka aymanukum, waɗanda ke neman littafi mukataba daga abinda bayan ku ya mallaka, faqatibuhum, ku yi musu, ku karɓi mukataban su, in alimtum fihim khairan, in kun san alkhairi gare su. Me makataba? Me makataba?
Wancan ɗaya zai iya gaya mana kenan, shi ko yana kallon waya. Amma ga malam Lawan, malam, me makataba ɗin nan?
Bawa.
Aha.
Ta ce in ya kawo
kaza. Aha, kaga wanga yana zuwa zaure, yana zuwa zaure, shi yasa kenan abin da ake nufi, mutum yana da bawa ko yana da boya, sai ka ce ma wannan bawa, je kawo mini jika 100 ka kama hanyarka, zan yanta ka, amma bai yanta ka kyauta, amma yanzu tahi bubbugo ka samo jika 100, nan da wata 2 in ka kawo su na yanta ka. To tana da hukunce hukunce da yawan gaske, shine nan Allah yake magana. Kun san na gaya muku cewa shi addini ya zo ne kai ƙarshen me? Bauta. Saboda kai kawo mata hanyoyi daban-daban na ta ƙare. To shine in bawanka ya nemi kamar mukataba, ce yalla bai, ina son ka faɗi abin da ya kamata in kawo ya yantu in je in kama harkar rayuwa na. Ya ce je kawo min jika 100 nan da wata 3. In ya ya buga ya buga ya kawo shi kenan ya yantu. To inda magana yake shine in ya gaza kafin wannan lokacin, bayan lokacin ya cika kuma ya ba da wani abu, yalla ya ba da jika 50 50 suka gagara har lokaci ya cika, ya za a yi? Zai koma bawa ko bai zama? Gaba za mu yi magana insha Allah. Kuna gane magana? Da in ban fasara muku nan ba ku gane maganar da ake yi a nan. Kenan nan da Allah yake cewa mai nam wallazina yabtaghuna alkitaba, menene ake nufi kenan da kitaba ɗin nan? Shine bawan da ke son a da abi a aza mai fansa daga mai gidansa, ya ce na fansa, fansa, yana neman fansa, nawa zan ba da? Ko shi ya nema ko kai da kanka ce mai fansa kenan, ba shine fansa ko? Eh, a Hausa ba wanda ke neman fansar kansa. Mimma malaka aymanukum, na daga abin da muku tan mallaka, fakatibuhum, ku dora musu wannan fansa din. In alimtum fihim khaira, in kun san cewa akwai alkhairi ga lamarin su, ba ta kadari ba ne, ba shedani ba ne wanda in ya zama yantacce zai haitini gari. An gane ko? In an ka san wanga in ya zama yantacce matsala ne, to a ƙyale shi a dinga bashi umarni. Amma in an san cewa wannan mutum yana da alkhairi, wannan bawa ko wannan boya tana da alkhairi, to in suka nemi fansa ku dora musu wannan fansa ne. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar da Allah ya baku, ma'ana cikin kuɗin da ka azamai gar ka karɓa duka. Da ɗaya karim bai taɓa masa duka ba. Kun gane me ka nufi? A ba ku gane ba. Karim bai amsa duka. Karim misali shine in bashi shiga da wannan, to in ya bi ka 10 sai shi amshi 9. Kun gane abin da ka nufi? Eh, Malam Mustafa, hadith riwayar nan ma lam yastofi ko lam yastofi karim qattu ne ake cewa ko wannan riwaya ɗin nan da ɗaya karim bai taɓa cikawa, ma'ana ya cike abunda ya aza a ko ya bayar a mai mutunci bai wannan kenan ba haramun ba ne, amma karamci na addini shine yake son in ka ce mai kawo mini jikka 100, to in ya kawo 80 sai ka ƙyale shi. Ba su kace mai 100 ba, to wannan dukiya ce da Allah ya baka. To yanzu in ya kawo 80, shi na dibin sora nawa, sai ka mai bazata ka ce tafi na baka shi, shikenan. Kaga daɗi nawa gashi yana kallon sora kaza ina zai samo su, an sabke mai su, sannan kuma lokaci ɗaya yana bawa ya koma da. Ila kun gane maganan ku? Wannan shine abin da ake magana a kai, shine muke aka sadadin sa a nan. To sai me? To wala takrihu fatayatukum ala al-bigha'i, kada ku tilasta ma ‘yan matan ku akan karuwanci. Me yasa Allah yake wannan maganar shi kuma? Quraishawa na irin wannan bakar sana'a ta saka mata karuwanci. Su suna sayan bayu ne su yi sa su karuwanci su nemi kuɗi da su. Wanda ai yanzu nan ana yi ko ba yi? Wani sa tsohon kasuwanci duniya da ɗaɗɗe shine karuwanci, ba zaman shi. An gane? To tun can wancan lokaci Quraish suna irin wannan, sai Allah ya hana su su daina wannan. In aradna tahassunan, in suka nufi aure, to ga ku ci da su ce ba za su yi aure ba, sai su yi karuwanci su samu muku kuɗi kuna tarawa, gar ku yi wannan.
Litabtagu ardal hayati dunya, ku yi wannan dan neman tarkace na rayuwar duniya. Wa man yakrihinna, duk wanda ya dinga cilasta ma boyarsa ko bayunsa ga karuwanci, shi burin sa ya tara kuɗi, to fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Kuma lalle Allah in dai cilasta ta aka yi, to mai gafara ne mai yafuwa. Wanda har yanzu yana yiwa yanzu wannan sai ya koma na zamani. Za a zo a ce miki a Libya gidan Balarabe duk ini za a baki kaza, a kawo miki nesa kusa. An gane? Duk yanzu haka suke yi da Algeria galiban ai hanya ce ta tsallakawa wannan. To da zarar da ke rabu da iyayenki, wayannan marasa imani sun ka tafi da ke, to fa yanzu ke zama yarkasan boyen nan da ake magana a da, wallahi ka zaki koma. Sai a tsallaka da ita Turai, a zo kawai su amshe mata fasfo su saka ta karuwanci. A zo in an kashe miki jikka 500, a ce sai ke biya miliyan 3. Ki ga azaba, ki ga arkane, ki ga bala'i, ki yi kuka, hawaye su bushe, ke daga ke tabo. Dama an ka ce tsalle guda ake a faɗa rijiya, amma ana dubu ba hito. Ka san faɗa rijiya ba shi da wahala ba, a hito shi a tuma a faɗan bai da wata matsala. Daga duk wata shege da zaka tana ce miki daɗin baki, ai ga wata can, wasu wancan ma an kai su duk wata kaza suka samu, wallahi ƙarya ta kai. Wallahi zaman kenan da zaman tashin hankali wanda zaman tsiya. Haka kusun beran daji ya ce ma beran gari. In ba ku kisan ne wai bera ne na daji na gida ya tahi rangadi daji, yana zagaye, haɗu da abokin shi a jeji, ya ce, "Ah, na ake?" Ya ce, "Ai nan muke." Ya ce, "To me kake ci a nan?" Ya ce, "Ina cin ɗanyen ku da ku da rogo, muna gargara bishiyoyi da sauransu." Ya ce, "Ai na malam." Ce, "Ai kana cikin azaba fa, mu tafi gari." Ya ce, "Ashe?" Ya ce, "Eh." Sai an ka taho, aka kamo hanya ragai ragai aka shigo gari. To ana shigowa gari, tunda shi wanga ai dan gida ne, wanga ba ƙauye ne. Sai beran, ina kauce ma kalman nan ne saboda ga wani yare ba ina magana da iyaku ba ne, a wani yare wannan kuma wata magana ce daban. Sai beran gari ya ce mana jeji, "Hattara, hattara." Ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "A mai gida na ya shigo." Ya ce, "A mai gida wuce." Ana nan ana nan aka tafi gaba, ce, "Hankali, hankali, kikiki, lafiya?" Ya ce, "Tarko." Ya ce, "Tarko?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To Allah ya tsare gaba." To sai an ka tafi kawai aka iske shigowa cikin kilishi ana ci, kunne na motsawa. Ya ce, "Ah, wai haka gyara?" Ya ce, "Ai nan na muke." Sai ce, "Duka, duka, duka." Ce, "Lafiya?" Ce, "Kyanwa." Ce, "Kyanwa?" Ce, "Eh." Ce, "To." To da ta ƙare ta tafiyar ta, ya ce, "Abokina," ya ce, "Wallahi ko ma tsani gidaji." Ya ce, "Da zaman tashin hankali wanda zaman tsiya." Ko gane maganan ko? Da zaman tashin hankali wala wanda zaman tsiya ce, da wagga rayuwa, hankali mai gida, hattara tarko, hattara kyanwa. Ya ce wala wanda kuma matsiya ce na daji ya yi ga tashin hankali. Ya ce bai rayuwa da daga duk wanda zai zai miki daɗin bakin cewa wai za a je a kai ki Libya ko Algeria ko Saudiya, ki kaza ki kaza, kawai zai jefa ki cikin musiba ne, ki kama kuka, babu wanda zai agaza miki. An gane? To irin wannan kasuwancin da daɗe ne malam, bayo ake yin sa ba. Tijarul jins sun daɗe duniya suna siye su a kuma kowace kabila a duniya. Lokaci yayi ko? Ah, ba ku ce mini minti 3 ma. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Ban sani ba, akwai tambaya? To muna ji, malam Babayi.
Wannan gaba da garin bisa ga sallar zuhurai.
Yana tambaya akan sallar zuhuraini. Ya ce sallar zuhuraini shine idan lokaci zawali yayi, ayi azhar ayi la'asar lokaci guda. Kana sallame azhar sai ka bar la'asar, haka ne ko?
A hayyau kuma akwai asha'i ne, shine da ƙare sallan magriba, kana sallame sallan magriba ka kabarta sallar isha'i. Wannan jami'u baina sallataini sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma yana nan a cikin har a littafan ahli sunna kamar irin su Muslim da Buhari sun yi wannan riwaya. Ibn Abbas yake cewa mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa a Madina, ba a tsoro, babu ruwa, babu taɓo, babu iska, haka kawai annabi ya muna sallah raka'a takwas, ma'ana yayi azhar ya sallame ya tashi lasar. Haka kuma ya muna bakwai, yayi magariba ya sallame ya kawo isha'i bayanta ba da rarrabewa ba. Sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa? Sai ce kada Allah bai saka muku kunci a addinin ku ba. Wannan zabi ne ko rukusa ce, wanda ya ga dama ya karɓa fa ni'ima, wanda ya ga dama bai karɓa ba ruwansa. Amma iskalin da ke da kwai shine al'umma mu ta jahilci addini. Kun gane? Misali kuma abin da sa ki bari ne saboda su shi'a sun riƙe shi, su ahli sunna sun gina addinin su akan duk abin da shi ake yi, ko annabi yayi sun hakura da shi. Haka yake rubuce mana, ko annabi ya sallar yayi wannan abin, in dai muka shahara da shi to sun hankura, su ba za su yi ba. To saboda haka jam'u bayna sallatai ne asali ne da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su bi din ake hadawa, magariba da isha, azhar da la'asar, asuba zaman kanta take. Me yasa ake haɗe su? Ita azhar da la'asar jama'a lokaci guda gare su. Daga sadda rana ta karkata, inuwa ta karkata, rana ta karkata daga gabas, inuwanka daga ta fita daga tsakiya ta koma gabas, rana ta yi zawali, shi kira zawali. To daga wannan lokaci lokacin la'asar, lokacin azhar yayi, lokacin la'asar yayi. Abinda zai hana ba za a yi la'asar ba sai an yi azhar. To da ka sallame sallar azhar, lokacin la'asar ne, ko kai ko ga kai. Kun gane? Da haka wannan jinkirin da aka yi na awa 1 ko awa 1 da rabi wani wuri ko awa 2 wani wuri, ganin daman ka ne. Ba wai ana nuhin la'asar ba ta yi ba ne sai bayan awa 1 in an yi azhar, ba haka ba ne. Sannan akwai jam'u taqdim da jam'u ta'khir. Jam'u taqdim shine tun farkon lokaci, wajajen ƙarfe 1 ɗinka na rana, ko an gane, sai kai azhar da la'asar. Akwai jam'u ta'khir wanda zaka bar shi har zuwa yalla bayan ƙarfe 2, 4, an gane, ba ma 4 ba, bayan 4 sai ka haɗe azhar da la'asar. Su mutanen abin suka ɗauka inda duk ba kai azhar ba ƙarfe 2, in la'asar ta kama, to yanzu kai tariku sallata na gani. Alhali abinda a yake tabbace, ita azhar da la'asar ba su zama ramko sai rana ta faɗi. Wancan ƙarshen lokaci da duri ne, ba a son ka zo wurin, amma ba wai sallah ta zama ramko ba ne. Misali, baka yi la'asar ba, baka yi azhar ba, baka yi la'asar ba, rana za ta faɗi ƙarfe 6, sai ƙarfe 6 da minti, sai ƙarfe 5 da minti 50, saura minti nawa? Sai ka kaba saura minti 10 ko, sai ka kabbarta sallan azhar, kai raka'a, kai minti 8, saura minti nawa? Sai ka kabbarta la'asar, rana ta faɗi da minti 2. To kana la'asar ta faɗi, wannan la'asar ba ramko ba ne. Matsalar mu gadon addini muke yi ba karatun addini muke yi ba. Kaga zuwa nan ƙarshe ƙarshen nan dawata da ya mai, sai da muka rigima da wani mai masu direbobin motocin nan na abin nan akan lokacin sallah. Ana tafiya don shiririta, sai a tsaya ai azhar, kuma a tayi awa 1 a tsaya ai la'asar. To wannan shiririta ba kada la ku ja Muhammad je Dogon Dutse ai sallah. A mu ba mu tare ku sallah, kai sallah ka iya. Wallahi ce kai sallah zo ga yamin kai ka yi sallah ne. A mu ba mu tare ku sallati in ni mutu fa cikin wani shirmen banza da ba. Wallahi mana duk wani bai shige wani wata 2 haka ko ban yi wata 2 ba, dawowa na ƙarshe ɗin nan, sai da muka yi haka dawowa, wai in ya mutu fa, shi ji yake yi in ya mutu ƙarfe 3 Allah zai sa shi wuta. Wani irin Allah ne wannan? Wani zaka shekara 40 kana sallah, ƙarfe 1 Na yau azhar ta yi ba kai sallah ba ka mutu, Allah ya kai ka wuta. Ko da Allah wani Allah ne wanda kai bauta ba kai wanda bai da rangwame. To kaga wannan duk abin da ka muna wannan gadon addini, gadon addini, kun gane? Sai suka ɗauka cewa in ba a raba da awan nan ɗaya ko biyu ba, to la'asar ba zai ba. Ba haka ba ne. Wannan ka raba ganin daman ka ne, kuma annabi ya yi su lokaci guda. To annabi yana yin abu ka ce ba kai kai. To wannan shine jam'u bayna salataini. Sannan haka magariba da isha'i. Magariba akwai wani ja a gabas, ba yamma ba, a gabas. Da rana ta faɗi minti 3 zuwa 4 zai bace. In ka zo yanzu irin tasha muna gani suna yin sallah kamin faɗuwan shi. Duk wanda ya sallah da sallah wannan ja bai bace wallahi bai da sallah. Eh, na gabas ba lokacin ta yana yi ne in wannan jan ya bace. In bai bace ba, to lokaci bai ba. To da ya bace, lokacin magariba yayi, lokacin isha'i yayi. Da abin da zai yi isha'i sai an yi magariba. Kana sallama magariba, wanda suka ce tsuntsuwa ta. A gane ko? To kana sallame ta, isha'i ta yi, ko ai ko ga ayi. Sannan mugun isha'i ba da magariba da isha'i ba su zama wa ramko sai sun kai rabin dare. Kamar yanzu wanga zamani sai sun kai ƙarfe 12 da minti 20 da sannan magariba ta zama ramko, sannan isha ta zama ramko. Amma in ba ta kai wannan lokaci ba, ba ramko ba ne. Wannan shine abin da mutane ba su sani ba. Ba amma san lokaci kawai mutum ne ya taso kawai. Mushkilan mu ba mu suka son mu nemi ilimin addini ba, khususan 'yan ƙasan mu na Nijar. Za a gansu da yawan nacin sallah, ga akwai ƙoƙarin sallah, kowa na iya wace a fara ta yi sallah, amma ba zuwa makaranta. Eh, na jira na wani ke min fira, wani yake magana cewa ce ya akwai fada kana son ta wace, ya ce to buɗe makaranta wurin. Ya ce wallahi da sai sun wace, wallahi ta shekara 10. Ya ce wallahi ka buɗe makaranta wurin nan sai an bar zuwa fadan nan, kowa sai tafiya ta ba su sai na cin sallah. In gaya maka kowa safon gaba ma a gurguje ba an ba zuwa makaranta, ba su zuwa makaranta. An bayyance ni ko? To gadon addinin nan shine babban illan mu malam. Kawai ka koma addini da niga ana yi, to da kaga wani abu mai na ilimi sai ya buga ma kai. Yanzu ka baga mu wannan muna yin sallolin mu biyu, wasu kallon suke kiristoci suke ganin mu. Wala ka ganin mu kiristoci, mun san kallon da ake muna, haka suke kan mu kiristoci ne. Ina ba dan bai ce haka suke kallon mu.
Allah azumi kan balaguro.
Eh, an kare ga tambaya. To yana tambaya azumi, ba a azumi cikin balaguro in dai balaguron nan ba na da'ar Allah ne, in ba na saman Allah ba ne, to ba a azumi. Laysa bir as-sawm bi safar, ba da'a Allah ba ne. Haka yana ganin ruwa yake ba da'an Allah ba ne azumi a cikin tafiya. Da haka in tafiya ya kama ka ba ta saban Allah ba, wanda za ka yi kasarun sallah, to akwai kasarun azumi a cikin ta. Khalas, ka lisa wa'annan kwanuka ka dawo. Mun yi ta karatu a kai yawa, ina fata an fahimce ni. Amma akwai wanda ba su kasaru ko ba ta yi sabala, kamar irin direba. Shi direba bai kasaru dama, bai kasarun sallah, bai kasarun azumi. Makiyayi, direban jirgin sama, direban jirgin ƙasa, direban da ke duk wani mai irin ɗan kasuwan da ke yawan tafiye-tafiye kamar kai, baka da kasaru. Eh, balaguro ne za ka yi dan kasuwanci ko ziyara, ba ta samu Allah ba ne. Amma kai ne gidan da ki gari za ka je wani gari dan wani abu na samu Allah, baka da kasaro. Shine ake nufi. Yanzu ka gane, baka kasarun sallah, baka kasarun, baka da rangwame. Yanzu ka gane ko ba gane?
Tafiyar ko ta ini guda ce.
Aka me?
Balaguron da ce ko da na ini guda.
Ban gane balaguro ko na ini guda ba ne. Yan ƙasar ko me? Eh, ma daman ka fita kafin zawali, ma'ana ka bar gari inda kake a zawali bai zo ba, ka fita gari 12 rana da wani abu yan maka yanzu, dole wannan azumi babu shi. Amma in kana son ya sha, shine ka bari sai bayan zawali ka fita da azumin zaka sannan ka kai shi. Amma in dai ka fita irin misalin da safe ko ƙarfe 11 na rana kafin zawali, har ka yi kilomita 20 da wani abu da garin ku, to ko ka aje ko ga aje, wannan azumin babu shi. Ba ɗan Allah ba ne, ba ƙoƙari ba ne yin azumi a cikin tahiya. Ruhusa ce da Allah ya baka. In Allah ya baka rangwame, ka karɓa. Addini sauƙi gare shi, ba wai naci ba ne. Za ga mutum yanzu bai da lahiya, sai yayi da kyau kawai mutu ya kai azumi.
Wanda ba da Allah yake yi ba, shi gani yake in bai yi ba za a ce mai bai azumi. Na babu lahiya ba dole aje ba. To mutane mu duk yanzu ba su karɓan wayan abubuwa, abubuwan sun koma kawai da kai a kai. In kai mai karatu kan zaka sai a ganka ka wani kirista kirista, wani misho misho, wallahi ka zo gare ka. To mu in aka bi tambayoyin naku za su tafi da yawa. Mun da minti 11. Akwai tambaya ko mu tsaya a yana?
Abin da ya armi yana al'adodin armi suna lalata aure.
Kamar yaya al'adodin aure su lalata aure? Kamar yaya? Ban gane ba.
Irin wannan shi yawa sosai.
La, shi matukan aure yana da nashi sharuɗa da ƙa'idodinsa. Inda duk bai taɓa wayannan ƙa'idoji ɗin ba, babu abin da zai bata aure don wasu abu da ka kaddin gindaya wa kanka. Yawwa, ai jiki magayi, ko ba gaba ne? Yanzu ba ga su mun ce muku makwabtan ku bari suka ji waya yanzu sun dawo ma Allah. Haka na jiki magayi, jiki magayi, insha Allah.
Da ne yake kiyasin
Babu kiyasin sadaki, ahli sunna ke sadaki kiyasin sadaki. Malikawa, Maliku ne ya ce ba zai yi ƙasa ga rubu'ud dinari ba sadaki. Mu kuma muka ce a'a, sadaki bai da kaɗan sai abin da Allah shai'a, kuma sadaki bai da iyaka. An gane abin da ake nufi? Sadaki duk abin da yake da kima, in dai yana da kima ana iya a saye shi ko a sayar da shi ko yana da amfani. In mace ta yadda da shi sadaki, sadaki ne, an gama. A wani maganan cewa sai an zo ya zama rubu'ud dinari, ra'ayin Maliku ne, ba koyarwa annabi bace, ba ta Allah bace. Kuma a sama bai da iyaka, dole a taɓa sama in ka iya, bismillah. Kan bai je ne kenan yalla in ka gane me nake nufi. Duk abin da adda kima, ka san bero yana da kima ko bai da? Ana sayan shi dala 20 ko? In ta yadda sadakin ta ne ya zama, ka gane wannan shi. Amma abin da bai da kima, misali karan ashana, yana da kima? Bai da kima. To shi kan ba a sadaki da shi, la shay'a ne wannan, ba komai ba ne shi. Wannan shine karantarwar Ahlul Bait na huwa salamu alaihi alaihi wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل. بسم الله الرحمن.